Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Halin da ake ciki yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso, dangane da al'amuran da ƙungiyar AES take yunƙurin yi a yanzu haka, wanda mutane da yawa ba su san da al'amarin ba. Haka zalika duk wani ɗan wannan ƙungiya a yanzu haka yana so ya ga cewa wannan ƙungiya ta kawo ci gaba a cikin waɗannan ƙasashe na AES, wanda babu shakka a yanzu haka wannan ci gaba da wannan ƙungiya take shirin kawowa ci gaba ne mai matuƙar amfani. Sai dai kuma mutane da yawa a yanzu haka suna bayyana cewa kafin wannan ƙungiya ta ci gaba da kawo ci gaba a cikin waɗannan ƙasashe, kamata ya ce ta tsaya ta yi maganin matsalar tsaro a cikin ƙasashen da ake fama da su. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo maka cikakkun labaran nan, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu dangane da al'amuran da suke faruwa a yanzu haka. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labarai da ɗumi-ɗumin su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Nijar, ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso. Wanda babu shakka a yanzu haka duk wanda ya kasance yana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa ya san irin tataɓurzar da ake a kan kawo ƙarshen matsalar tsaro a cikin ƙasar Nijar, wanda mutane da yawa a yanzu haka suna bayyana cewa tabbas a yanzu haka wannan ƙungiya tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta kawo sauyi a cikin waɗannan ƙasashe. Duk wanda yake bibiyar al'amuran da suke faruwa a waɗannan ƙasashe zai tabbatar da cewa tabbas a yanzu haka wannan ƙungiya ita ce jigo wajen kula da waɗannan ƙasashe, domin kuwa mai sauraro ka san cewa da ba don wannan ƙungiya ba, da za mu iya cewa ci gaban da ake samu a waɗannan ƙasashe tabbas ba a same su ba. Haka zalika ci gaban da waɗannan shugabanni suka samu, to da tabbas ba su same su ba. Amma sanadiyar wannan ƙungiya a yanzu haka har a waɗannan shugabanni suka haɗe kansu guri ɗaya har suke kawo kansu ci gaba, wanda a yanzu haka duk wanda yake bibiyar al'amuran da yake faruwa a waɗannan ƙasashe zai shaida haka. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, a yanzu haka mutane da yawa ƙorafin da suke fitowa su yi shine ƙorafi akan matsalar tsaron da ake fama da ita a yanzu haka, domin kuwa 'yan ƙasa suna fitowa su yi maganganu su tattauna a tsakaninsu har su fito su ba da shawarwari akan shugabannin waɗannan ƙungiya, wanda muna fatan Allah ya sa su ji waɗannan ƙorafe-ƙorafen da suke yi akan matsalar tsaron. Ga waɗannan cikakkun labarai, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba, mai sauraro, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Ai akwai wani zama da aka yi tare da Union European, idan mutane ba su mance ba, President Bazoum ya ce ma Turawa su ba su yarda, tunda su ƙasashen Afirka ci gaban mu bai kai irin na nasaru ba bisa harkar énergie renouvelable. Suka ce énergie fossile, kamar ma'adanai waɗanda ake ginawa ƙarƙashin ƙasa, su uranium, su charbon da dai sauransu da wani abin ga su, sun ƙare da su saboda pollution, duniya tana ɗaukar zafi, ana ɗumama na yanayi, wanga ozone yana samun matsala abin ga.
Allah, ɗauko ɗagadan. Mai dalili, pardon, pardon, ɗauko ɗagadan Allah.
Eh? Allo?
Vas-y, vas-y.
Ina ji na ga na aika mai iya hayowa ne, ban san
Yasa
Ina da mai dalili, don Allah ya bani dama.
Zahin rana yayi yawa. Ina zuwa, ina zuwa. Sai ya ce kaka za a yi a ce mu ma'adanan mu a ce an wuce yayin su, saboda nasaru suna da dabaru waɗanda za su samu energy, akwai rana, akwai iska, akwai ruwa da wani wane ne da sauransu, su ce arzikin da ake ginawa ƙarƙashin ƙasa yanzu ba su da buƙatar su saboda pollution, saboda ɗumaman na yanayi da dai sauransu.
Kenan shi yasa in an shekara ce mu mutane wai wani uranium da aka gare mu, wani charbon da aka gare mu da sauransu, ƙasashe da yawa yanzu an kai matsayin da ba su aiki da waɗannan ma'adanai, ba su yi, ba su aiki da su. To amma da yake ana son a yaudari mutane, sai ana ta kama mutane nesa kusa, ana kwatanta musu cewa ai nasaru suna sace mana arziki, suna mana wane ne. Yau shekara 3 nasarun babu su. To arzikin namu ina shiga? Ina kuɗin da ina ake son su?
Mai dalili, ba an kace muku magana ba akwai.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yan uwa musulmi, na fata alkhairi, fata ana cikin koshin lafiya. Barkamu da wannan yini na Litinin. Alkhairin da ke cikin wannan yini, Allah mai rahama mai jin kai ya sa mana dukkan alkhairin da ke ciki, aka san haka Allah shi kare mu da karewar shi, albarka annabi da alqur'ani. Ina da musulmin duniya fata alkhairi, fata ana cikin koshin lafiya. To masha Allah, kun ji bayanin mai dalili a game da arzikin ƙasa, wanda ya ce president, tsohon shugaban ƙasar Nijar Bazoum, ya tambayi Tura akan wannan arziki, sai suka ce ai yanzu ƙasashen su na Turawa ba su buƙatar irin wani arzikin namu na ma'adanan ƙasa da ake hudawa, irin su uranium, zinare da wasu abubuwa dai, su charbon da sauransu. Su yanzu sun wuce wannan ajin saboda duniya tana ɗaukan ɗumamar yanayi, tana ɗaukan zafi. Kenan su yanzu ba burinsu ba wannan uranium kin ba ne, su yanzu wasu technology suke so su hudo wanda zai ba duniya sanyi. Kenan duk abin da zai zamanto sai an tona toya shi an yi wani wane ne. Kai. To ni yanzu abin da nake so da Allah kuma tagin mai dalili. Mun ji Faransa ta gaya muku haka lokacin mulkin ku. To da ta gaya muku haka kin, me yasa yanzu da muka yi juyin mulkin kuma take komowa take tun da bin mu da arziki, wanda yanzu bin arzikin nan ba batta buƙatar shi? To menene ne yanzu kuma muke hawan saka da ita, muke muna hawa muna sabka da ita akan arzikin? Kuma mun zo mun ɗau zinari, gashi na Iranian aka hudda, inda Cani sai da suka zai zuba miliyar 24 a can Arlit wajen ma'aikatar tashi inda ake hudda uranium ya aka hudda uranium ya aka kashi aka ajiye, suka ce kuma su suka hudda shi. To kai da baka buƙatar shi, ba abin kirki ba ne. To miye na magana akan abin da ba na kirki ba, abin da ka wuce lokacin shi, kai kana so ka hudo da abin da zai ba duniya sanyi? Menene to na amfani da shi? Tunda baka yi amfani, to ina ruwanka, bar shi. Bari mu tafi da wanda suke buƙata su, wanda ci gaban su Turawan wanda bai kai irin wannan na Faransa ba, sai mu je mu hulɗa da su. To kuma mun ji Faransa ba ta buƙata irin wannan abin. Kai da kake zaman conseiller da ake baka jikka 700, da wasu kuɗaɗe ne ake biyan ka? Da wasu kuɗaɗe ake biyan ka wanda yanzu da aka yi juyin mulkin nan ka rasa abin da ake baka, kake nan kake ta ma Nijar ƙarya, kake ma Nijar manahuci, kake ta munahuci wannan can ƙasa, kana kun baki? Kai da wasu kuɗaɗe ne ake biyan ka? Ban mu da arzikin da muke saida ko mai ma a cikin ƙasa ake hudo shi, tunda duk Faransa ta wuce wannan lokacin yanayin nashi, da mi kai ake biyan ka da kake aiki? Kar ku rena ma mutane wayo, domin mutane kamar ba su da hankali, ba su abin da ake ba. Shi yasa da ku da shugabanninku da kuka yi mulki, arzikin ƙasar Nijar ba ku ɗauki shi komi ba, ba ku ba arzikin Nijar ba mutunci, ba ku ba arzikin 'yan Nijar in kansu, ba ku girmama su, ba ku darajarta da su ba. Daman kuna ta maganganu akan irin wannan arzikin namu na ƙasa. Kuna ta irin wannan maganganu wanda bai kamata ba a ce matsayin mutum shugaba ko kuma wanda yake bin shugaba wanda ƙasa ta san shi a ce yana irin wasu maganganun. Yanzu wannan magana ma ba abin kunya ba ne. Ka huto wai France ta ce wai arzikin uranium ko charbon ko dukkan ma'adanan da ake huda na cikin ƙasa ko yanzu batta buƙatar su. Kuma suka ce mu suka ta ce duk a duniya kowace ƙasa ta iya rabuwa da ta banda Nijar. To dalilin me yasa haka? Kenan tunda ban mu da komai, wannan abubuwan da muke buƙatar su, muke da su, mu shine gare mu. Tunda bata buƙatar mu, to ta can bata buƙatar su, ta yi hulɗa da wanda ba su da. Ai ga Benin na, ai ruwa ne gare su, sai wannan masarar da suke huda ko ga Cote d'Ivoire koko ne gare su. To ta yi sacen tunda wannan shi a sama ne ake yin shi. Ai koko ba kamar gashi nan ba na Nescafe da ake hudda, ai ba cikin ƙasa ake tona shi ba.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan labarai sun kasance a yanzu haka, domin mutane da yawa suna fitowa su yi ta fatan alkhairi akan yadda suke ganin waɗannan shugabanni suna jajircewa babu dare babu rana wajen ganin cewa sun gina wannan ƙungiya. Haka zalika kuma sun kawo ci gaba a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya, domin duk wanda ya kasance yana bibiyar al'amuran da suke faruwa, tabbas a yanzu haka Zai tabbatar da cewa wannan ci gaba da ake samu a waɗannan ƙasashe ci gaba ne wanda ya kamata a ce a yanzu haka mutane da yawa sun yaɗa shi. Haka zalika kuma mutane da yawa sun fito suna yaba wa waɗannan shugabanni akan irin namijin ƙoƙarin da suke. Amma kuma a yanzu haka, mai sauraro, maimakon a samu waɗanda suke fitowa su yabe su, haka zalika kuma su ƙarfafa musu gwiwa wajen ganin cewa sun gudanar da ayyukan nan nasu cikin lumana da kuma ƙwarin gwiwa, sai ka ga cewa wasu daga cikin 'yan ƙasa sun fito suna sukan wannan ayyukan da suke gudanarwa, har ma ta kai ta kawo su bayyana cewa sun fi so a sauke waɗannan shugabanni daga kan kujerarsu, a dawo da wasu shugabanni waɗanda ake tunanin cewa na farar hula ne. Domin mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka a cikin ƙasashen akwai waɗanda ba sa son mulkin soja. Domin kuwa mai sauraro, ka san cewa wasu sun fi son mulkin farar hula. Amma kuma mai sauraro, idan za ka bibiya, za ka tabbatar da cewa an fi samun tsaro da kuma ci gaba a cikin ƙasar Nijar a mulkin soja da ake a yanzu haka. Domin kuwa duk wani ɗan ƙasar Nijar yana fitowa ya bayyana cewa ci gaban da aka samu a mulkin soja ba a samu a mulkin farar hula ba. Hakan ne yasa wasu da yawa a yanzu haka suke yabawa shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato kuma Abdurrahman Tchiani, akan irin ƙoƙarin da yake da kuma fafutukar da yake wajen ganin cewa ya sauya a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. Haka zalika shugaban ƙasar Mali da shugaban ƙasar Burkina Faso. Fafutukar da suke kenan a kodayaushe wajen ganin cewa sun sauya al'amuran da suke faruwa a cikin waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Wanda muna fatan Allah ya kawo mana ci gaba a ƙasashenmu, kuma Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, Allah ya kawo ƙarshen maƙiyan ƙasashenmu gaba ɗaya. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu, dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu akan yadda suke gani wannan al'amari ya kasance a yanzu haka. Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.